Dukkanin alamu sun nuna cewa a wannan karon ma masu riƙe da madafun mulki da jagororin jam'iyyun siyasa ba su shirya tafiya da mata ko kuma damawa da su a zaɓukan ƙasa baki ɗaya da ake fuskanta na shekara ta 2027 ba. Yanzu haka mata ƙalilan ne suka samu damar tsayawa takara a majalisun wakilai ta tarayya a wasu jihohin, inda ba a samu mace ko guda ɗaya ba da ke takarar kujerar sanata a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Haka kuma manyan jam'iyyun siyasar ba su tsayar da kowace mace a kujerun majalisun jihohi ba, balle ma ba su damar neman kujerar gwamna, duk da cewa da damansu sun sayi takardun neman tsayawa takarar. Hajiya Sa'adatu Sa'ad Mustapha, mace ɗaya tilo da ta nemi kujerar gwamnan jihar Gombe ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, amma bata samu ba, ta bayyana min yadda ta ji.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba saboda ba a tafi da mata kamar yadda suka yi alkawari 30% affirmative da za su ba wa mata ba. Ko 5% ba su bayar ba. Kamar da yadda ka sani, ni kaɗai na fito a takarar kujerar gwamna. To kaga yadda abun ta kaya. Dalili kuma da ya sa ba sa ba wa mata dama, to ni ina ga saboda son zuciya irin nasu ne na maza.
Babbar damuwar da matan suke da ita ita ce yadda aka yi zaɓen ta hanyar yin sulhu, amma ko wajen tattauna yadda za a yi sulhun ba a gayyace su ba ko a ba su damar neman yardar masu ruwa da tsaki ba. Hajiya Aisha Adamu Abdullahi, mai ƙungiyar Ummir Rashida Care Foundation, ta ce samsam ba a yi wa mata adalci ba.
To gaskiya dai ba a wa mata adalci ba saboda kyan alkawari cikawa. Kuma da mazan aka zauna aka yi alkawarin cewa za su ba da wannan percentage din. To da zaɓe ya zo kuma yanzu lokacin abu da ya zo sai suka nuna mana cewa su fa ba su amince ba. To kaga daga nan ma ya nuna cewa da mata da matasa bai kamata su yadda da mulkin cewa idan suka hau za su mana abun ƙwarai ba, tun daga yanzu ba su cika alkawarin da suka ɗauka wa mata ba.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin mata sun bayyana cewa wannan mataki na nuna yadda ake ci gaba da tauye mata a harkokin siyasar Najeriya, duk da ƙoƙarin da ake a matakin ƙasa da ƙasa da ma cikin gida domin ƙara baiwa mata damar shugabanci tare da ware musu kaso. Malam Ibrahim Yusuf, wanda aka fi sani da 3000, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula ne a yankin arewacin Najeriya.
Za a ce ana tuƙa ne ana warwarewa, saboda me yasa? Saboda wannan gwamnatin ta yi alkawarin za ta yi abin da ake cewa inclusivity. Amma kuma zuwa yanzu ba mu ga alaman cewa inclusivity nan zai fi tabbata ba, wato ɗaukan kowa da kowa a ga an tafi tare da shi ba tare da an ajiye kowa ba, saboda muhimmancin kowa a cikin rayuwa ɗin.
Ita ma Hajiya Zariyatu Abubakar, shugabar haɗakar ƙungiyoyin mata da ake kira da Gombe Women Agenda, ta ce yanayin abin damuwa ne, amma dai ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
Duk da dai mun yi bakin ciki, ba za mu ɓata rai ba, za mu sake engaging nasu mu ga ko akwai abin da za a iya yi wanda zai kawo mana sauƙi, ko kuma a sake dubawa a ga ko akwai yadda za a yi a ba da takarar nan. Don akwai matan da suka fito suka nuna bukatansu na yin takara, amma ba a ba su dama ba. Wataƙila ba mata ma a cikin wanda aka yi shawara da su.
A halin yanzu dai ƙungiyoyin matan na ci gaba da kira ga gwamnatoci a dukkanin matakai da jam'iyyun siyasa da su ɗauki mataki da suka dace domin tabbatar da cewa mata sun samu damar da ta dace a dukkanin mukaman siyasar. Dukkanin ƙoƙari domin ji daga shugabannin jam'iyyun ya ci tura, inda na nemi wayoyinsu amma ba sa ɗauka. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.